Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri ne na mallakar Ubangida. Laƙani ne na mallakar Ubangida mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji da kake da ubangida, kana so za ka mallake ubangidanka, to ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake ubangidan naka. Ko kuma mace ne ke kina da ubangida, kina so za ki mallake ubangidanki, to ki amfani da wannan sirrin domin ki ga kin mallake ubangidanki insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar ubangida. Mujarrabin laƙani ne na mallakar ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. In dai namiji kana da ubangida, kana so ka mallake ubangidanka, to ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake ubangidan naka. Ko kuma mace ne ke kike so za ki mallake ubangidanki, to ki amfani da wannan sirrin za ki mallake ubangidan naki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar ubangida. A dukkan namiji da kake da ubangida, kana da ubangida a harkar siyasa ne, kana da ubangida a wani ofis ne, ko kuma kana da ubangida da kuke yin harkar kasuwanci ne. To idan kana so za ka mallake ubangidanka, saboda ubangidan nan naka ya ja ka a jiki, saboda ubangidan nan naka ka zam kana da wani fawa da wani girma a wajensa, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan ubangidan naka. In dai kana so ubangidanka ya ja ka a jiki, ka zama na gaban goshi a wajensa, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan ubangidan naka insha Allahu ta'ala. Saboda wannan sai ka ga ko yana da ubangida a siyasa ko a wani ofis ko kuma a harkar kasuwanci, sai ka ga ya yi wa ubangidan nasa wahala, amma kuma gabaki ɗaya ubangidan babu wani kyautatawa da yake yi maka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Ko kuma mace ne ke kina da ubangida a harkar siyasa, ko kina da ubangida a wani ofis, ko kina da ubangida a wani harka da kuke yi na kasuwanci. Idan kina so ki mallake ubangidan naki saboda ya ja ki a jiki, saboda ki zama mai farin jini a wajensa, ko kuma ke ma irin kin yi wa ubangidanki ɗawainiyoyi haka, amma kuma gabaki ɗaya babu wani kyautatawa da yake yi miki, to ki amfani da wannan sirrin. Kuma shi wannan sirrin ko da ace kana da ubangida mace ne, yauwa to za ka iya yi, ko da ke ma irin uwar gidan naki kamar mace ne, za ki iya insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar ubangida ne insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji kana so za ka yi domin ka mallake ubangidanka, ko kuma mace ne kike so ki yi domin kiga kin mallake ubangidanki. To da farko ko mace ko namiji, mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka yi, kamar yadda ke ga ke ma haka za ki yi. Za ku ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba. To idan namiji ne za ka yi, za ka saka kai sunanka a sama, sai ka sa sunan ubangidan naka a ƙasa. Idan ma mace ne za ki yi, to za ki saka sunan ki ke a sama, sai ki sa sunan ubangidan naki a ƙasa.
To bayan mutum ya saka, sai a naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan an naɗe ta ta zama layan nan, to za a bari sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan, sai ya fesa turare a jikinsa mai ƙanshi. To mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'a na farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, a karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya ɗauko wannan layar, sai ya ɗaura ta a saman carbinsa, sai ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya, ko mace ko namiji, sai mutum ya kalli kudu. Idan mutum ya kalli kudun nan, sai wuridin la yastakhlifannahum 1000. Sai mutum ya kalli yamma ma yayi 1000, sai ya kalli arewa yayi 1000, sai ya kalli gabar shi ma sai yayi 1000. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai a je murhu inda ake dafa abinci, sai a saka ta, sai ta ƙone. To dukkan namiji ko mace da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan ubangidansa, mutum zai ga yadda ubangidan nan nasa zai ja shi a jiki, zai ga yadda zai riƙa yi masa kyaututtuka, alherori, ba shi kwangiloli na abubuwa in sha Allahu ta'ala. Cewa Allah Ubangiji ya taimake mu, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mana baki ɗaya.